Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah duk wani musulmi da ya ga wannan bidiyon ya tama ni sharing din bidiyon nan domin al'umman musulmi da yawa su ga wannan bidiyon. Bai kamata ba a ce mu bari ana mana wannan cin mutuncin, ana mu addinin mu wannan cin mutuncin fi sabilillahi. Yanzu dan Allah dan Annabi ku duba, wannan takalmi ne da sunan Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna wa kira wa mutane, dan Allah ku zo ku yi ƙoƙari ku ga wannan hoton domin al'umman mu su guje mu irin waɗannan takalma. Fi sabilillahi ka duba dan girman Allah. Yanzu dan Allah an mana adalci kenan a matsayin mu na musulmi? To ina kira ga duk wani musulmi, dan Allah ku tama ni sharing din bidiyon nan domin saƙon mu ya je inda muke so ya je. Sannan kuma ya kamata a ce kamfanonuwa da masu da suke promotion ɗin irin waɗannan takalman da wani abu wanda ya shafi cin zarafi ga addinin Musulunci, ya kamata a ce gwamnati ta dakatar da su ko an hangin nasu da shigowa wannan ƙasa ta mu Najeriya. Yanzu ko wannan ba ya sa ya jawo mana bala'i ba a ƙasa? Sunan Annabi Muhammadu wanda duniya gaba ɗaya an yi ta ne saboda shi, a ce sunan shi za a sa ƙasan takalmi ana takawa. Allah ya sa mu dace. Jama'a, wanda yake sabo a cikin wannan feji na mai suna Abdul Celebrity, dan Allah ya je YouTube channel ɗina mai suna Abdul Celebrity TV a YouTube ya yi searching ya danna min ƙararrawa domin samun sababbin update da zarar mun kawo. Na gode, ni ne naku Abdul Celebrity. Mu huta lafiya.